Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 11. Da sauri na juya inda ɗayan goron yake na ɗauka na kai mata. Ta zaɓa sai da ta karɓa ta jijjiga ta ƙara juya sama da ƙasa sai ta miƙo min wanda na aje da farkon. Na juya don duka tsorace nake a gabanta kada ta make ni. Kai ya inji mijinsu daga gurin da yake zaune sama wani dutse da ke tsakar gidan. Yana kalle da muka kwasa ni da ita kan man shayin da ya sayo mana daga ƙauyen da suka tafi. Ta ce ana dai rabon son kai a gidan nan, a ce da mai iyali da mara iyali duka so ɗaya za a yi da shi. Haba wannan ai da cikin zalunci ne wallahi. Allah ko zaki soma ko? Wai ke sabuwa baki ba kanki lafiya ne ki rufa kanki asiri ne haka wai? Kin manta da yadda aka kwasa a baya ko? Da ƙyar fa na samu Malam Shehu ya bugun gaba ya je ya dawo da ke. A to kina son faɗa min cewa ke ce kika tura biko na ko me? Daga inda yake zaune ya ce ke da ma kina ɗaukan cewa za ta canza halinta ne? Ai mai hali baya barin halinsa. Yace ke Hafsatu ɗauko min tsumin nan na dan isha dan bana jin alamar jin daɗi a jikin nan na. Nan dai kowa ya watse ya kama gaban shi, mu muka gama hura wutan icen na yi aikin huran dan na iya dama tun a gida dama. Wannan kenan. Kamar yadda mata idan sun taru sai zancen mazan su haka nake kasancewa yanzu ma a gurin maza. Taron da ake na fadanci a ƙofar gidan na Alhaji Garbati wannan karan ma sun haɗa ana fadanci dan abin da suke samu daga gare shi. Baba Sallah ne ya fara cewa ai kai Alhaji sanyin bana lafiya lau kake, ga amarya ga sanyi. Ko ba faɗa ma jikinka ya nuna ka samu lafiya, ga hakan ni ma dai ya zan yi daga na samu ko da bazaura ce mai ɗan dama dama na kawo gida ko zan samu ɗan gurin hutawa bana. Jin zancen sa kawai yake amma zancen yana tsima shi sosai. Haka yasa ya yanke cewa zai gwada ya gani dai ko ya samu lafiya shi ma ya fara murza amarci da amaryar tashi. Ranar da aka wannan zancen a ɗakin Sabuwa yake dama ta ishe shi da mitar ita a buƙace take fa. Bayan ya shigo gurin ta ya ƙoƙarta ya ga ya samu gamsuwa amma ya kasa hakan. Gashi ta ishe shi da mita wai ai da amarya ce inda yake kare ƙarfin shi gurin yar karamar yarinya ne dan yayi bajinta ta gani. Shi ko yana samun kanshi daga gare ta ya fara wani irin nishi yana jin kamar ran shi zai fice a lokacin. Da ƙyar ya ga safiya Sabuwa ce ta tayar da mutanen gida don neman taimako a kan shi. Ba ɓata lokaci ba da safen nan aka nufi asibiti da shi. Hankali a tashi duk kowa na gidan ya koma jungun jungun abinka da babban gida take aka shiga tsegumi ga Sabuwa. Wasu ce kila wani mugun abin ta yi mashi har ta so halaka shi, wasu kuma su ce dama ba lafiya gare shi ba, kila bakar jaraba ta ce ta saba ta masa har ta so ta halaka shi. Ni da yake akwai ƙuruciya tare da ni ban fahimtar zancen nasu sosai amma na shiga halin damuwa dan an ce Sabo turken wawa ne. Dan zaman da na yi a gidan ko ba komai yana bani kula yana tattali na yadda ya dace a yi. Sai zuwa ƙarfe 2 suka dawo tare da shi ya ji sauƙi kamar ba shi ne aka fita da shi gidan da tara-tara ba. Sun tara mu dukkan mu matan shi a ɗakin mama Hafsatu sun mana bayani cewa likita ya ba da doka kan cewa mahaifinsu har yanzu ba wai ya ji sauƙi da lalurar shi ba ne ba, don haka a kula don Allah kada a dinga matsa masa kan cewa lallai sai ya wani abu da watan mu a ciki, a bi shi a hankali. Ni na fahimci suna magana suna yawan kallon inda nake zaune da Sabuwa ne, amma ba wai na gane nufin su ba ne ba. Sai da ya mata kwana biyun ta ya dawo ɗaki na. Kamar kullum idan ni ce zan yi girki na kammala komai da nake wanda ba sai na fita tsakar gida na yi shi ba. Don ni a faɗan Sabuwa zan ce gaba ɗaya kai don Allah ma ya raba ni da tuwon taro komai a ɗan ƙaramin shiya na da aka keɓe min nake abuna wanda haka ya damu Sabuwan matuƙa. Ta mita akan ita ma sai ya keɓe mata nata shiyan daban kamar yadda yake ya keɓe min nawa. Ni kaɗai nake kwama ta babu wanda ke gani sai wanda ya shigo inda nake. Girki dai alhamdulillah dan tun a gida nake yin abina tun mama na cewa wai inna ta tana sa ina musu jagwalgwalo har ta gaji ta sa min ido ranar girki inna ta idan na dawo talla da wuri kafin na je ɗiban ruwa zan tsaya na taya ta aikin girki da gyaran gida. Haka yasa yanzu ban sha wani wahala ba a gidan auren nawa ba da na tsinci kaina a ciki da rana tsaka ba. Yau da yake ba fita hira yake yi ba sai gashi ya dawo wurina tun da magariba. A nan ya sallolin shi kafin a ƙofar ɗaki inda ya sanya ne masa shimfiɗa. Na kawo mai abinci na koma ɗaki na zauna ina ciki na ji ya kira ni yana cewa fito mana amarya ki bar ni kuma ni kaɗai a waje ina maki gadin ƙofa. Haka yasa na fito daga ciki na samu gefen tabarmar da yake zaune na zauna can ɗan nesa kaɗan da shi. Ya soma cin abincin ko da na fito ya ce wai ke ya koya miki girki haka ne yar ƙarama da ke amma kin iya girki haka? Na ce la inna ta ce ai ni ce nake mata girki idan ina gida. Ya ce kai amma gaskiya ta kyauta min sosai. Yaushe rabon da na dinga cin girki haka a can a can mai daɗi a gidan nan. Cikin shirman yara na ce kai haba Alhaji ga mama Hausatu ga mama Hauwa ga kuma yar barayanka duka ce baka cin girki mai daɗi. Ya ce ai suna yi amma naki yafi daɗi ne amarya. Da yana da lafiya ai wannan girkin da kika yi na more ma hannunki. Da an ce yadda mace ke aikin ta Komai nata haka yake ake samun shi. Nace to kila magi ne ba su sakawa kamar yadda nake sakawa a nawa. Murmushi kawai na ga ya min ya ce to kina ga baki ci komai ba mana, ko har kin ci naki ne? Sai da na dan taɓe baki can nake cewa ni fa ko a gida tuwo bai wani dame ni ba, na fi son cin shinkafa kuma rashin daɗin shi ko kuma abu mai ɗan ruwa ruwa haka. Shi yasa mama takan faɗa da inna ta wai ita ce take koya mana rashin cin tuwo, ga ni ɗaya talaka da ni sai ƙarya. Nace kuma fa Alhaji babu laifin inna a ciki, ni ce dai bana so idan an matsa min na ci, sai dai fa idan na ci shi na amaye shi kaf. Yace ikon Allah, abin da ake halitta ne kenan. Nace haka na ji inna ta tana faɗi, shi yasa ko da zan yi auren nan ma magana inna ta a koyaushe shine kada na sakaci da kunu dan shine abinci na. Yace to ashe dai sai a dinga sawo miki shinkafa kawai kina sarrafawa kina ci ko? Nace a'a, kada ka wahalar da kanka, ai na saba da hakan don ni abinci bai dame ni ba. Yace ashe shi sa man shanun da na sayo muku kenan naki kamar ba a amfani da shi tunda baki cin tuwo. Muna cikin haka da shi sai ga mama ta shigo gaida shi, tace a'a, ango da amarya ake hira, ashe sabo na bayan ta a tafi. Sai ji muka ta ce ai abin da yake yake ne yana biye mata kullun jiya wa yau, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an kwaso muna mai farar kafa tana batun mayar da mu marayun dole. Haba sabo, me ya kawo wannan magana haka kuma a gurin nan? Wannan yar cikin taki zaki tsaya ki yi wa wannan magana haka? Tace Allah ya raba yata da wannan bakin jaraba na wannan yarinya. Duba ki gani dan tsabar rashin kunya wai zaune take shimfiɗa ɗaya da Alhaji, dole ita wai ga mace. To yin hakan laifi ne ko mace da mijinta ana raba su zama ga shimfiɗa ɗaya ne tunda an riga da an zama ɗaya ko? Dama yaya ku ne masu ɗaurewa ƙarya gindi ai. Nake gani kamar ta kai mace. Kai yau ko ga wata magana ga sabuwa. Uku gare ki uku ke gare ta, to me bambanci a nan? Ya dakatar da ita da cewa yanzu dai me ya kawo ki nan ɗin? Don ina fama da kaina ne bana son fita. Tace dama zuwa ne ne ma yaya jiki sai na samu kana ma cikin raha ne a shekai. Yace eh, kin san ina gurin da ake kwantar min da hankali kamar yadda nake buƙata koyaushe. Ai na ga alama sai a yi asali don ka ji dokar likita, dan da son samu ne ma ka bar gurin yarinyar nan har ka samu lafiya, dan na san kana ganin ta ba ƙyale ta zaka yi haka nan ba. Yace shi likitan ne ya ba da dokar na kaurace iyali ɗina ɗin, kada na ba su kulawa da ya dace da su sai na nisance su ko kuma yaya. Ka dai a hankali dan ko banza ita a ganiyar ƙuruciya take yanzu tun da jarababbiyar yarinya ce tana iya saka kai abin da ba shi ne ba. Yace kamar yadda kika sani yin dole, kamar yadda kika sani yin dole shekaran jiya ko kika tashi kashe ni kenan ba? Idan ban kashe ka ba ai wannan mai ido a tsakiyar kaɗin za ta kashe ka. Ta juya za ta wuce abin ta ce sakarya banza kawai mara hankali da tunani. Dan mama da ke sauraron su tun zuwan su ta nisa ta ce kai halin sabo sai ita kullum ba a girma. Yace ina girma ga sabuwa, a nan bakin kishi yarinyar da bata ma san tana yi ba yana batun kashe ta, ita kanta kawai ta sani a duniya. So lokacin na ce mama ina batun zuwa gaida ke da wuri sai ga ki kuma kin shigo yanzu. Ta ce to na hutar da ke, ai na zo duba jikin mai gidana ne dama. Yace jiki alhamdulillah da sauƙi sosai, yanzu ma nake batun shan magani na da likita ya bani ai. Tace to malam, amma malam a tsaya ga na likita kawai. A tsaya ga na likita kawai ba a dan gwada da na gargajiya ba a gani kuma ko za a dace. Yadda aka fita da kai a gidan nan fa shekaran jiya ya tarwar kowa hankali sosai. Yace ai ina kan gwada ne. Ke ma kin sani al'amarin ciwo ne yanzu idan ya kama ka sai a hankali fitan shi. Ta nisa tare da cewa haka ne kuma Allah da ya kawo sauƙi kawai za a ce. Ta juyo inda nake na dukar da kaina ina wasa da kafana da nake kaɗawa a hankali. Take cewa to mu kwana lafiya amaryam. Nace mama Allah ya ba mu alheri. Tace amin. Ta juya ta fice tare da rufo min ƙofar shigowa sashen nawa. Yace bar na koma daga ciki sai ki samu ki shige da kayan nan ciki ko? Na yi miƙe da ƙyar zuwa cikin ɗaki, ni kuma na ci gaba da kawar da kayan da ya amfani da su a gurin. Haka a daddafe kwanakin da zai yi a ɗaki na ya koma gurin sauran matan shi can. Ranar na ji sakat a raina don nan yake zaune, duk wanda ya zo gaishe shi ciki zai shigo su gaisa da shi. Haka yasa na kasa sakin jikina a gurin na don yawan manyan mutanen ƙauyen mu da ke shigowa gaida shi. Shi ko na lura yana jin daɗin a zo a same shi a gurin na ne da yake a can a can koyaushe a cikin gyara da kuma ƙamshi. Don ina maneji ɗan kayan ƙamshin da an ta turo min da shi daga birni saboda mama Atine ta kashe lokaci gurin yi min bayani kan ƙamshin ɗakin mace. A ranar da ya koma ɗakin mama washe gari sai ga iyayena sun samu labarin rashin lafiyar nashi sun zo gaida shi. Ina ɗaki na ban san shigowarsu ba, a har sun ɗan jima da shigowa sai mama Atine ne ke cewa ni ban ga ɗiyata ba fa. Lokacin mama ta tura kai aka kira ni, ta tura aka kira ni ana faɗa min na taso da murna ta na zo ɗaki inda suke zuwa. Ina ganin su maimakon ne murna sai kawai na fashe da kuka. A ashe da mun san haka zaki muna dawo mu zo ba, sai dai mu tsaya daga ƙofa mu gaida shi sai mu koma ko. Da suka samu na shiru mama Atine ta ce ashe har yanzu ƴar ta bata daina wannan tabaran nata ba. In ban da haukanki ai sai a ɗauka ko wani mugun halin ake miki. Ga ki kyawu bulbul da ke aiki ya karɓe ki.
Na ƙara shigewa jikin mama Atine ina cewa wallahi mama na yi fushi a ce idan ita innata ta ƙi zuwa ta duba na har da ke mama ba za ki zo ku ganni ba, sai ka ce na muku wani laifin. Yanzu ba ga mutanen gidanku masu kirki da karamci suna kula da ke ba, duk halin da kike ciki fa da labarin shi. Mama Atine da ɗaya makwabciyarmu ne kawai suka bi ni zuwa ɗaki na, ita na ta ƙi zuwa nan ta zauna ɗakin mama Hausatu har suka fito daga guri na suka tafi. Na rasa irin taron da zan musu don murna. Na ce mama ni na marasa me zan baku wallahi. Ta ce ba mu ruwa ya wadatar da mutum da mun sha a ɗakin yar uwarki, amma za mu sha naki. Ruwan randan ƙasa da ya matuƙar sanyi har na so bayan randan ke bayarwa don sanyi. Na ɗebo musu suka kinkima sosai, sannan muka ƙara gaisawa da su suna taiba kyawun ɗakin da ne. Na ce mama yaya wajen antina, kuna da labarin ta ko? Ta ce antinki alhamdulillah dan ta samu lafiya sosai, har na tana cewa tana son zuwa ta duba mu ma nan. Na murna ƙwarai da jin wai anti za ta zo garin nan duba mu. Mun jima da su mama muna ta hira, suka ce za su koma, sai ga yaro na Habib da leda, wai Alhaji ya ce a bawa bakin da suka zo su yi haƙuri. Ban tsaya duba ko me a cikin ledan ba, na miƙa makwabciyar mu ledan. Suka ce ashe mu ɗawainiya muka kawo muku, kuma mu da muka zo duba lafiyar mai gidan. Kafin su bar ni su ƙara ja min kunne na yin da na hankali da Sabuwa da ɗiyanta a gidan nan don gujewa makircin su. Ban sani ba ashe bayan tafiyan su fitina ya tashi tsakanin Alhaji da Sabuwa, wai dan me zai ba su mama na leda da abu a ciki. Wa na fi da zai fifita uwayena akan su? Ai ta ma matan gidansu suna zuwa gaida shi, amma bai taɓa ba su komai ba, sai ni za a ba wa iyayena. Da ƙyar aka samu wutan ya mutu bayan kakkausan kasheji da ya mata, yana furta sai ya sake ta wannan karan. Jin kalmar saki yasa ta ja bakinta ta yi shiru, ta san tunda ya furta hakan zai aikata ne, dan bai taɓa furta mata kalma na saki ba a duk rikicin da suke a tsakaninsu. Sai ga shi a kaina ya furta mata cewa ta ishe shi da fitina a gida. Ai ita ma wasu ta samu a gidan ko ba abin da bai mata ba a lokacin take gane amarcinta har zuwa yanzu. To zuwa yanzu komai na gidan ba matsala saboda kakkausan kashedin da manyan ɗiyan Alhaji suka taru a tsakar gida suka yi. Kan a bar musu mahaifinsu ya samu lafiya, shi dan yawan fitina da aje a saka shi zai iya jawo mai wani sabon matsalan kuma. Su yi barazanar ɗaukan mataki akan duk wacce ta kawo masu yawan tashin hankali a gida. Wannan dalilin yasa gidan ya samu kwanciyar hankali na kwana 2. Gashi dai zan iya cewa Alhaji yana cikin mazan da ke ƙoƙarin ganin ya ba iyalin shi kula dan bai gazawa ga iyalin shi. Kwanciyar hankali da na samu ba fitina ba tsangwama yasa na sake murjewa ne kyawu ne haske sosai. Nakan kula da yanayin Alhaji idan yana ɗaki na, sai na ga ya tsira min ido kawai. Can na ji ya sauke ajiyar zuciya a sanye. Ban ɗaukan wannan a komai, sai dai na ga kamar wani abu ne ya shige mai duhu yake saka shi a tunani. Ban sani ba ashe tausayina ne yake ji, yana ganin kamar ya shiga haƙƙina da yawa. Ya kawo ni gida girki ba biyan buƙatan komai a kaina, bai sani hakan wani gata ne ma Allah ya mun ba. Allah bai barin bawan shi mai haƙuri ya taɓe banza a duk inda yake, wata rana sai ka ci riban haƙurin ka insha Allah. Muddin dai ka yi shi da zuciya ɗaya. Rana tashi da safe na shiga ne wanka, bayan na gama wanka ɗin ayyuka na sai gani nai jini ya zubo min a gabana. Sai ina bini binin kewayawa na wanki har tsoro ya fara kama ni, gashi na ki sakin jikina ko cikin gida na ki shiga da taya su aikin komai rana. Sai bayan sallah azahar da na ji kowa ya shige ɗakin shi, na idar da sallah na nufi wurin mama Hausatu. Na samu ta idar da sallah tana zaune tana lazumi ita kaɗai a ɗaki, tana ganin na ta ɗan yi murmushi a fuskan tana cewa amarya a yanzu fa nake zancen ki a zuciyata, yinin yau ban ga kin fito ba. Tun safen da muka gaisa nake cewa ko dai lafiya kuwa. Na kai zaune tare da cewa wallahi mama yau ban da lafiya, akwai matsala, shi na zo na faɗa maki. Cikin sauri ta ce subhanallah, me ya same ki kuma yar nan? Shiru ne ban san me zan ce da ita ba a lokacin, sai dai kaina na sadde a ƙasa kawai. Ta ce me ya faru amarya, gaya min mana, ni fa ban ɗauke ki a kishiya ba, matsayin ɗiyata ta ciki na nake ɗaukan ki. Na ƙara dokar da kaina ƙasa na ce mama dama, sai kuma na yi shiru can kuma na ɗago na ƙara cewa a sanye dama yau ne na ga jini kawai yana ta zuwa ma a ƙarƙashi na tun safe da na tashi, ga mara ta sai ciwo yake min. Na ce bari na faɗa miki ko zan ga likita ne tun cutar bai min yawa ba. Ta ce cikin mamaki iko Allah Rahama, dama baki faɗi ba ne ba sai yanzu. Na dawo kai kawai da saurin na ɗan kalle ta, ta ce wannan ne karo na farko da kika ga hakan ko kuma menene? Na ce mata a sanye eh mama. Ta ce to ki saurare ni ki ji da kyau, wannan abin da ya zo miki zan iya cewa ba cuta ba ne ba kuma alama ce ta girma ya zo miki da hankali da kuma samun nutsuwa. Duk kowace mace take ganin ta tana yin wannan abin a rayuwarta, wacce ba ta yi kuma tana da matsala kuwa babba. Wani irin ajiyar zuciya na sauke ta ci gaba da faɗin kada ki tsorata da hakan. Ta fara yin bayani yadda zan kama kaina a lokacin da nake cikin wannan lalurar na fashin sallah. Kamar yadda uwa za ta yi wa ‘yarta bayani haka ta zauna ta yi min bayani, sai daga ƙarshe ta ce da zaran kin gama za ki wanka kamar yadda kike yin wankan janaba. Na ce wankan janaba mama? Ta ce eh, idan kin kwana da mijinki ba kikan yi wankan tsarki ba? Na ce eh, kawai ba tare da na fahimci me take nufi ba. Ta Ce to shi ma hakan zaki, sai dai gurin niyya ya bambanta ne. Wancan janaba zaki ce, wannan kuma haila. To a nan za mu tsaya, sai ku.